Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci da muke ciki na ranar Litinin 22 ga watan 7, wanda ya daidai da 2024. Da fatan mun tashi lafiya, Allah ya samu wani cikin ƙoshin lafiya. A yau dai ga mu da baƙonmu Lagada, sarkin damben Najeriya na Sarki Ali Kanan Bello. Lagada, barka da zuwa.
Yawwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'ar duniya gabaki ɗaya, ina muku fatan alkhairi. Ni ne naku Ibrahim Musa Lagada.
Wannan haka yake.
Mun shigo cikin garin Lagos cikin ikon Allah rana ita yau. Mun taso daga Abuja, mun tsaya a Ibadan. Yanzu mun ƙaraso gidan National Chairman na ƙasa. Inda gidan ɗan gulbi suke gabaki ɗaya.
Gaskiya.
Ina kowa da kowa fatan alkhairi.
To gaskiya.
Shigo harkar dambe kuma Allah ya sa da wayata na yadda ita a cikin mota.
Wannan haka.
Sakamakon manta lafiya na gigice na manta wayata.
Ko ka sha wuya a cikin motar ne?
A'a, na sha wahala a motar nan. Wallahi amir dinga yi sosai wallahi.
Ai ka sha wuya.
Wallahi. Yanzu waya ta faɗi, ba waya a hannuna. Amma insha Allah ina sa ran welcome back gobe ko jibi.
Gaskiya ne.
Mun zo gidan dambe mun same shi lafiya kalau kalau, alhamdulillah, masha Allah. Mun shigo gidan Dambe Warriors Academy ba.
Gaskiya ne.
Eh, nan ne tushen ai.
Kun zo gidan National Chairman na ƙasa kenan.
Gidan National Chairman na ƙasa gabaki ɗaya.
Wannan haka yake.
Ka san mu gidan kowa muna nan.
Gaskiya ne.
An tsine mu daga gidan kowa.
Gaskiya ne.
Shiga can, shiga can.
Gaskiya ne.
To gashi cikin ikon Allah ga mun shigo.
Ai.
Ina kowa fatan alkhairi.
To Lagada, bayan ka zauna nan Lagos na wani ɗan lokaci, kuma sai lokaci ya kama sai ka tafi a can inda ka tafi arewa. Wace gwagwarmaya ka yi da 'yan dambe, wanda wa da wa ka kara da shi a dambanka zuwanka arewa?
To na yi dambe arewa da yawa gaskiya.
Ka yi damba da yawa ke.
Na yi dambe da yawa. Ko wannan autan corona mun yi dambe da shi a nan.
Ok.
Dambe a Katsina na buge shi kuma na ƙara buge shi a Kano.
Gaskiya ne.
Sannan na ɗan yawo Maraba, su ɗan kuka, su shagon Ali Tamuloto, duk mun yi dambe da su sosai, ga kuma na dawo kudu.
To
Muna mun fito a kudu yanzu.
Eh, gaskiya ne.
Saboda na fi ƙiba a kudu.
Haba.
Allah wallahi.
To ko dai ko sanyin Lagos ne yake dan busa ka?
Sanyi bane, abinci ne wallahi.
Haba. Ka ce baka wasa da abinci.
A bana wasa da
Shi yasa in ka bugi ƙato sai ya ruga da gudu.
Ban shi ya fita da gudu ba.
Gaskiya ne.
Dan ma damben da muka jiya ma na sha wahala, dan duka na a wuya yaron nan ya samu wallahi.
Haba, ya same ka sosai.
Wallahi ya samu a wuya. Kawai ce kai wannan hannun nashi me a hannun shi.
Gaskiya na ga kamanta kaman kamanta abin da kake yi.
A'a, to na so dai in manta. Allah ya sa na tuna.
Hannu ba daɗi.
A hannu masifa ne ma.
Gaskiya ne.
Allah ya kiyaye.
To Lagada, ka je wuri-wuri jihar Arewa wurin dambe, da ina da ina ka ziyarta a cikin jihohin Arewa?
To a jihohin Arewa dai na ziyarci waje da yawa.
Gaskiya ne.
Kaga na yi a Tem Zamfara.
Eh.
Za mu je bikin ɗaurin wannan damben biki ba a yi ba.
Gaskiya ne.
Shugaban matasa ya saka, cikin ikon Allah ya tura kuɗin mota mun je, su sun tafi ni ban je ba, amma kafin na je aka ce ba a yi ba.
Gaskiya ne.
To ban je
Ok, da kai aka yi wannan tafiyar ta Zamfara kenan.
Ni aka yi a Tem ba ma ba da ni aka je ba, ni dai daga baya an ce in taho.
Ok.
An ce ana son gani na a waje, ban je ba. Ban je ba, amma na ji abu muryoyin jama'a ma a wajen ana cewa ina Lagada.
Gaskiya ne.
To kaga hakan ma za mu ce ayi masha Allah.
Sunanka ya je ma inda baka je ba kai kanka.
Sunan mu ya je inda ba mu je ba. Dama ita rayuwa ne zaka ɗauke ta kowa naka ne, ba gurgu ba mai ƙafa, kowa Allah ne ya halicce shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To insha Allah za a ci gaba. Mu dai muna kwatantawa masha Allah insha Allah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Lagada, ka je Kano?
Eh, na je Kano na yi dambe. Na yi dambe da ni da wani mahaukaci mahaukaci.
Gaskiya ne.
Na yi dambe da shi wani ɗan gurmaɗa.
Kai.
Na yi dambe da mutum da abin da zan ce maka mahaukaci ne. Na yi dambe da shi, ya dake ni na dake shi, amma da na dake shi kawai na je yana ce mun na abu. Na abu na abu. Na ce wai na abun nan wai. To ni na iya na abu na abu a ba gaba na ci ba ma zan dawo ba.
Ai.
To na iya cewa na abu kan je abun ubana zai ci. Na ƙi dawowa.
Masha Allah Lagada. To daga nan Lagada ka ziyarci Katsina koko dai daga Kano ka dawo Maraba?
A'a, na je Katsina. Na je Katsina ni ko babbar sallah ban yi ba ma a gida ni bana. Na je Katsina.
Ce bana kafa ta ci moriyar ta kenan.
Wallahi Allah. Bana na je Katsina na yi dambe kwana wajen 5 ma.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kawai to Maraba, daga Maraba kuma Maraba na kai wajen wata ɗaya tukunna yau nan.
In ni a doka ta, in na zo Maraba fa, idan daga can na zo Maraba to sai na karaso Lagos.
Gaskiya ne.
Idan daga nan na tafi Maraba to zan wuce Kano.
Gaskiya ne.
Ba na wucewa da dole sai na tsaye tsaye, saboda duk mai son guzuri a hanya sai ya tsaya ya siya.
Gaskiya ne. To madalla. Lagada, saukar ka Lagos, ka sauka a Lagos, amma kwana biyu sai baka yi damba ba, kuma na ga damban da kai da abokin dambanka a jiya da shekaran jiya, na ga damben kamar ya canza salo. Me za ka gaya ma 'yan kallo dangance da wannan salon damban naka?
A dama shi salon dambe wani ma ai zai canja, bai san ma ya canja ba.
Gaskiya ne.
In duka ya kama kai, ina za ka san salo ya canja?
Ka ji jiki kenan.
Malam, jikinka ya ka rikice malam.
To amma kuma ai na ga shi abokin damban naka shi yake guduwa, kana bin shi da gudu kuma, amma kuma kai kake cewa ka gaji.
Wallahi tallahi, saboda ai ranar na gama rashin lafiya, ranar na fara dambe. Ranar na dawo dambe, ka ga ba ƙarfi ko kaɗan a jiki. Na ma yi ƙoƙari da Allah ya sa ma karin ma yake ɗaguwa.
Gaskiya ne.
Amma jiya da gayan sha wala ai karin bai ɗagu ba.
Bai ɗagu ba.
To yan daga da karin da ni duk ya haɗa ya sami a wuya.
Gaskiya ne.
Shi ne ke yuf kamar an da da wani abu.
Gaskiya ne.
Sai ga kuma na gudu na ce ba zan dawo. Aka an samu alheri, kowa ya je dan dawo.
Gaskiya ne.
Aka rage ta.
To Lagada, yanzu dai a halin yanzu abinda za ka gaya wa masoyanka masu kallonka da kallon dambanka cewa su yi haƙuri, yanzu idan sun ji ba sa jin ka, ba ka da waya a hannunka kenan.
Gaskiya ne wannan.
To kuma ga yi kana da niyyar sayan waya ko gobe ko jibi, in Allah ya nuna mana za ka tuntuɓi masoyanka.
Gaskiya ne wannan.
To Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa.
Allah ya so ya yarda da ƙarfin ikon Allah dai, insha Allah daga nan zuwa gobe, daga nan zuwa goben Allah ya yarda za a yi welcome ba, saboda na sa an turo mun 9 number ɗina daga Kano a yanzu haka.
Gaskiya ne.
Insha Allah komai zai wuce.
To Ibrahim Lagada, abinda zan tambaye ka yanzu anan shine, wai ni na ga ƙungiyoyin dambe daban-daban na Najeriya ga su nan ana ta sa wa 'yan dambe kuɗaɗe suna buga dambe na kuɗi, amma mafi akasari ban ji ana cewa ana sa ma Lagada damben kuɗi ba. Me ya kawo haka?
Gaskiya ma dai abu na farko da wannan gidan ya fara shiga raina ma, a nan na fara damben kuɗi. Damben 50,000 aka samu a nan.
Gaskiya ne.
30,000, 30,000 an samu a nan. To kaga za mu ce insha Allah dai ai alkhairi ne shi ma wannan abu.
Gaskiya ne.
Muna Allah godiya ko da yaushe.
Gaskiya ne.
Saboda wani ya soka, wani zai kika, wani kuma to mu ni gaskiya a lamarin wasa na ma dai a nawa tunanin ai lissafin da nake, wasan da nake, ai kowa yana wannan sosai ai. Yana kallon mu, yana jin daɗi, kuma duk wanda ya kallon sai ya ƙara.
Ina zuwa.
Aka sai dai mu
Lagada, kana yi mana maganar sa kuɗaɗe a wasan dambe yanzu da ake sa ma 'yan dambe.
Ka san ita dambe ta riga ta canja.
Gaskiya ne.
Ƙoƙarinka samun kuɗinka.
Gaskiya ne.
Shine da kuma yanayin da kake ba da style ɗin wasanka. Wani za ga in ana dambe da shi, in ya turmi ɗaya ka ga dawowa, za ga ya iya shiga irin 'yan kallo.
Gaskiya ne.
Wani zai iya wani abun ya shiga irin 'yan kallo. To duk wannan ba wani abu bane ba ai.
Gaskiya ne.
Yanayin sa kuɗi dai shi dai sa kuɗi a dambe gaskiya akwai ɓangaren da tausayi ne yake sakawa a sa. Ko kuma wanda kawai jajircewa su ne zai sa a samu su kuɗi.
Mafi akasari dai waɗanda suka fi zama jarumai su ne ake samun kuɗaɗe.
Gaskiya dai shi sa kuɗi a dambe jarumi aka fi sakawa sa kuɗi a dambe.
To amma ai na ga kai Lagada kana da jarumtayin dambe, kuma kana ba wa 'yan kallo nishaɗi, kuma kana yi masu abin da suke so. Ai ya kamata a ce duk inda ka zo, duk inda za ka je ka sauka, a yi na'am da zuwanka, kuma kai ma a saka cikin sahun waɗanda ake sawa kuɗaɗe a dambe.
Gaskiya ma kama tunan wani abu ne yanzu tun da na fara yawon dambe babu garin da na je na ga da na ɗan jira a garin ma an karɓan hannu biyu fiye da tunani na ma irin Jos.
Ka gani ko?
Eh, Plateau. Na je Jos an karɓe ni hannu biyu biyu.
Gaskiya ne.
Face face da ne kwana 7 ina kwana a ɗakin 15,000.
Eh?
Kullum kwana 15,000.
Ka zama celebrity kenan.
Sati ɗaya cir.
Gaskiya ne.
Wallahi daga baya wani mutum ya ɗauke ni shi ma ya kai ni gidansa. Duk kwanakin da ni a cikin kuɗi nake kwana.
A'a.
Ci na da sha na da komai, kuɗin kashewa da komai ana mun da nama da komai.
Kai ta kai ta kawo ma a cikin gidan ma muke zama ma mu lesson. Wallahi.
To yanzu
Yara ina karanta mu teach yourself. Wallahi Allah. Muna ɗan yin abubuwa mu fahimci juna.
Gaskiya ne.
Haka na dawo Maraba na ga abubuwa kala kala. Ka san shi sauyin abubuwa, yanayin kamar da na gaya ma ita ƙungiya in ka kafa ta ta abubuwa, to fa duk inda ka tunkara, idan da tsiya ka tunkara abu, to tsiya za ta fito.
Gaskiya ne.
Idan da tsiya ka ɗauki abu, to zai kai ka tsiya. Idan alkhairi ne ma ka ɗauki, zai kai ka alkhairi.
Gaskiya ne. To yanzu Lagada, yanzu kana marmarin komawa a Jos ne?
Abin da Eh, Jos ko Ina son komawa Jos.
Nan gaba?
Insha Allah kuma zan koma Jos. Dan yi ko irin sati ɗaya da tunda wata karan ma sati 2 na je zan yi. Yadda ne kwana wajen 40.
Lagada, za ka iya gaya mana irin alkhairan da ƙungiyoyi suka yi ma wanda ba za ka manta da shi ba?
Gaskiya alkhairan da aka mun ƙungiyoyi, abu na farko, na biyu, na uku. Duk ƙungiyar da na je ni ana ansata.
Gaskiya ne.
Kuma ba a so in tafi.
Gaskiya ne.
In kwana nawa zan yi ba a so in tafi. To duk ƙungiyoyi, duk abin da kowa zan ce ya mun, na ce wane ya fi wane, zan iya na yi ƙarya. Sai dai kawai dai wane ya fi wane jin daɗi yanayin abubuwa da canjin rayuwa.
Gaskiya ne.
Kowa yana mana abin da ya kamata. Ba mu da matsala. Ni kowace ƙungiya wannan matsala da ita. Ni wai ba zan iya wai cewa wancan kaza wancan kaza ba, a'a. Ni ba na cece kuce.
Gaskiya ne.
Na yarda da Allah ne ya kawo ni wannan lokacin in ci abinci ni ma in faɗa a yi dariya. Tunda abubuwan da nake majority ai ba jarumta ba ne a harkar dambe.
Gaskiya ne.
Amma a da ke zamani muke ciki ya zo jarumta ne. Za a kalla a nishaɗi.
Duk da lokaci yana hararo mu, muna ganin kamar lokaci yana so ya ƙure. A ƙarshe Lagada, yanzu me za ka ce wa da masoyanka, wane albishir za ka yi musu wanda za su ji daɗi a ransu, wanda za su ƙara maka ƙwarin gwiwa a wasanninka da kake yi a halin yanzu?
To shi magoya baya abin da za mu ce musu, masoya da sauransu, kowa da kowa, sai dai mu ce mu dai a kullum ni na zauna ina da ko dambar taka ina observing akan me zan wanda zan burge 'yan kallo.
Gaskiya ne.
Shine. Tunda akwai wanda suke abubuwa kwatankwacin irin nawa, amma ni ɗin ake kallo.
Gaskiya ne.
Sai dai mu ce to muna Allah godiya. Kullum burina ni ko dambe ne mutum uku suka yi dariya, wallahi sai na samu kuɗi.
Gaskiya ne.
Wallahi sai na samu alheri.
To Lagada, mun gode da wannan gudunmawa da ka ba mu muka mun gode Lagada, insha Allahu za mu ƙara tuntuɓar ka a shiri na gaba in Allah ya so ya yarda, mu ji wasu abubuwa daga bakinka dangane da wasan dambanka, da yadda ka sha gwagwarmaya, da yadda ka ji daɗi a rayuwarka, da abin da ka samu a harkar dambe wanda ba za ka taɓa manta da shi ba, ko da wahalan da ka sha wanda ba za ka taɓa mantawa da ita ba. In Allah ya so, a shirinmu na gaba za mu ji abin da za ka faɗa mana, sai kuma mun haɗu da kai a shiri na gaba. Mun gode Lagada, mun gode, mun gode, mun gode.